A Amurka, adadin masu kamuwa da coronavirus ya karu daga 104,000 zuwa 145,000. Aiki na neman yi wa ma'aikatan lafiya yawa yayin da aka kwantar da fiye da mutane 60,000 a asibiti. Shugaban Koriya ta Kudu Moon Jae-in ya yi jawabi a taron koli na ƙasashen kudu maso gabashin Asiya, inda ya taɓa batun mummunan tsarin COVID-19 ga tattalin arziki. A Chile, mahukunta sun zargi wani ɗan ƙasar Colombia da ya shiga Chile a matsayin ɗan yawon buɗe ido shekaru da dama da suka gabata da kisan akalla mutane bakwai, ciki har da wasu da ba su da muhalli a Santiago. Prime Minister Australia Scott Morrison ya ba da sanarwar cewa za a gina wata sabuwar hukuma da za ta binciki dakaru na musamman na ƙasar da ake zargi da aikata laifukan yaƙi a Afghanistan. Daga ƙarshe, a Philippines an kwashe kusan mutane 200,000 daga yankunan da ke kusa da ruwa yayin da mahaukaciyar guguwa Vamco ta ratsa yankin.